Assalamu alaikum ɗaliban da suke karatu a wannan sashin na Mahmudu Shehu English Community. Barkanmu da sake saduwa a cikin ci gaban wannan karatuttuka a series ɗin karatuttuka da muka kira English Formula. Kuma wannan shine English Formula 10. Kuma idan ba a manta ba, English Formula 9 mun yi amfani da wato wani salo domin shi ma a koyi wasu muhimman kayan aikin koyon Turanci. To kuma a wannan English Formula 9 kusan ci gaba ne, 10 kusan ci gaba ne na English Formula 8, na inda muke tambayar tambayoyi, questions da suka shafi dangantakar mutum. To yau za mu dubi ne akan asking and saying who someone is, wato tambaya da kuma faɗin waye mutum, waye mutum, waye wane, using family and friends pictures, ta hanyar amfani da hotunan da muka kira na family and friends, wato hotunan ƴan uwa da abokan arziki, wato ƴan uwa da abokan arziki ko ƴan uwa da abokai, kamar yadda za a iya ganin sa a ƙarshen wannan bidiyo ɗin. To amma a gurguje zan nuna yadda ya kamata aikin ya kasance domin kowa ya kalli salon, sai yayi practical akan takarda, yayi practice shi kaɗai, sannan kuma sai ya ɗauka yayi aikin sa akan takarda kafin ranar Asabar da za mu shiga aji da ƙarfe 10 kenan na dare. Don haka kowa sai ya ƙoƙari ya kalli yadda na yi, saboda shi ma yayi nasa aikin, ta yadda in an zo ana tambaya ba zai zamanto ido ya raina fata ba. Okay, to kuma kar a manta, duk waɗannan kayan da muke kawowa na English formula muna bayarwa ne saboda mutum kar ya samu kansa a cikin wani yanayi da yake buƙatar isar da saƙo da Turanci ko kuma karɓar saƙo da Turanci ya rasa yadda zai. Don haka muka mayar da hankali a matakin farko na karatuttukan da muke na koyar da su wannan English formula ɗin, wato da suka ƙunshi kayan aikin koyon Turanci. To domin asking and saying who someone is, domin tambayar waye wane, waye wance, to za mu yi amfani da wani salo kamar haka na "Who is this? Who is this?" Waye wannan ko wace ce wannan? A Turanci in an ce who, ana nufin waye ko wace ce. Who is this? Waye wannan? This is Kamal. Wannan Kamal ne. This is Kamal. Wannan Kamal ne. He is my brother. He is my brother. Ɗan uwana ne shi, ko shi ɗan uwana ne. He is my brother. Shi ɗan uwana ne. Brother, ɗan uwa. Who is that? Who is that? Wace ce waccan? Who is that? Wace ce waccan? That is Rabi. Waccan Rabi ce. That is Rabi. Waccan Rabi ce. She is my sister. Ita ‘yar uwata ce. She is my sister. Ita ‘yar uwata ce. My sister, ‘yar uwata. Sister, ‘yar uwa. Who are these? Su wane ne waɗannan? A lura da bambanci. A farko mun ce "Who is this?" Kuma mun ce yanzu kuma mun ce "Who are these?" Bambancin wannan a Turanci da kuma waɗannan shine, ita kalmar da take nufin wannan za a ce mata this ba ja, amma kalmar da take nufin waɗannan za a ce masa these da ja. Saboda haka a lura da yadda na faɗa. Who is this? Wane ne wannan? Who are these? Su wane ne waɗannan? To za mu ci gaba. Who are these? Su wane ne waɗannan? These are Kamal and Rabi. Waɗannan Kamal ne da Rabi. These are Kamal and Rabi. Waɗannan Kamal ne da Rabi. They are my siblings. Su ‘yan uwana ne. They are my siblings. Su ‘yan uwana ne. My siblings, ‘yan uwana. Siblings, ‘yan uwa. To, na gaba kuma, who are those? Su wane ne waɗancan? Da za mu ce waccan ko wancan shi kaɗai, sai muka yi amfani da kalmar that a baya, in ba a manta ba. Sai muka yi amfani da wace kalma? Sai muka yi amfani da kalmar who is that? Wane ne wancan? To, in abubuwan suna da yawa ko mutanen suna da yawa, ba za a yi amfani da that ba, sai dai amfani da kalmar those, kamar yadda muka sa ta a nan. Muka ce who are those? Su wane ne waɗancan? Who are those? Su wane ne waɗancan? Those are my uncle and aunt. Those are my uncle and aunt. Waɗancan kawuna ne da innata ko gwaggo. A Turanci uncle tana nufin kawu, amma kawu a Hausa kamar ta fi alaƙa da ɗan uwan uwa. Amma a Turanci in suka ce uncle, ɗan uwan ɗaya daga cikin mahaifanka, ko namiji ko mace, to mu ɗauke shi a kawu. Haka aunt ko aunty a Turanci. A Hausa ana nufin akwai inna, akwai gwaggo. Inna ‘yar uwar mahaifiyarka kenan ko mahaifiyarki, amma gwaggo ‘yar uwar mahaifinka ko ‘yar uwar mahaifinka namiji, ita ce gwaggo misali. Amma a Turanci su ma suka ce aunt, ana nufin ‘yar uwar ɗaya daga cikin mahaifanka, ko na uwa ko na uba, duk wanda aka yi duk daidai ne, ba shi da bambanci su. Those are my uncle and aunt. Waɗancan kawuna ne da innata, ko baffana ne da gwaggota, duk wanda kake nufi yayi daidai. They are my relatives. Su dangina ne. My relatives, dangina. Relatives, dangi. To, abin lura a nan shine, idan kun bi waɗannan hotunan da muka sa a cikin wannan bidiyon, za ku ga akwai kakanni. Kakannin nan akwai sunaye, kalmomi daban-daban da ake amfani da su a Turanci don a kira kaka mace ko kaka namiji. Akwai kalmomi da ake amfani da su don a kira iyaye maza ko iyaye mata fiye da kalma ɗaya. Akwai kalmomi da ake amfani da su a kira ‘yan uwa maza ko ‘yan uwa mata wanda kuke iyaye ɗaya, da kuma kalmomi da ake amfani da su a kira ‘ya'yan ‘yan uwa da kuma ‘yan uwan, wato dangin mutum. Saboda muke so bisa aiki kafin a shiga aji ranar Asabar, muka ce use the picture, ku yi amfani da hotunan da ke ciki, for questions on, domin ku amsa tambayoyin da za a yi muku akan grandparents, kakanni, parents, iyaye, siblings, ‘yan uwa, and relatives. In kuka duba hotunan za ku gansu. Kuma don abin ya ƙayatar da ku, ku gane me muke nufi, mun sanya bishiya da take ɗauke da hoton dangin mutum gaba ɗaya, tun daga grandparents, kakanni, parents, iyaye, siblings, ‘yan uwa, and relatives, da kuma danginsa. Sannan a gefe ɗaya kuma mun kawo friends ɗinsa, wato ƙawayensa, Ƙawayenta ko abokansa. Sannan kuma mun ƙara kawo wata kalma da za ta ƙayatar da ku, har 'yan tagwaye mun kawo hotonsu da sunansu, wato twins, 'yan tagwaye. To duk waɗannan, sannan mun kawo tambayar da ita ma za mu yi muku ita mun shiga aji: Who is the eldest person in your family? Wane ne ya girmi kowa a family ɗinku? Sannan kuma akwai tambayar da ban sa ta a nan rubutun ba, kuma ban sa ta a hoton ba, ita kuma: Who is the youngest person in your family? Wane ne mafi ƙarancin shekaru a family ɗinku? Sannan kuma akwai tambaya akan I take care of my brother, I take care of my parents, I take care of my siblings, I take care of my relatives. Sannan kuma akwai tambaya, juya tambaya na do I take care of my parents? Do you take care of your parents? Do they take care of their parents? Do I take care of my relatives? To waɗannan duk ku shirin ba mu amsoshinsu, ku tanade su, kowa ya kwatanta wannan aikin, ya rubuta a takarda, ta yadda daga an shigo aji zai ƙoƙari ya ba da amsa, amsoshin su burge mu, kamar yadda kowa zai taka rawar gani in mun shiga aji. To da fatan shi ma kun fahimci wannan darasin. Sai mun haɗu a aji, kuma sai a darasi na gaba. Nake fatan Allah ya sada mu da alkhairi.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and often in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kare kanku, kare zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama, mai kira nadama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Inda kai za a dama, babu kai ba a rama. Rayuwa tana da kima.